بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Alhamis 17 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Disamba, watan 12 kenan, miladiya 2020, cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam wadda muke dubawa. Daman dai wannan jirsa magana take kullum akan lamarin manzon Allah. To idan mun shigo cikin Alkur'ani a cikin mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce babbar mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin wannan sura ta Suratul An'ami, inda za mu tashi akan aya ta 53. Aya ta 52 tana yin magana ne, tana nuni a wasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ya haƙuri da talakawa, almajirai, sahabbansa yake zaunawa da su. Sai mushrikai suka kunno wata fitina cewa su ba su da sha'awar su zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama a gansu da talakawa masu tsamin dauɗa marasa abin duniya. Suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kyau ya baiwa waɗannan talakawa lokuta na daban, idan su waɗannan mushrikai waɗanda suke ganin kansu masu dukiya za su zo gurin manzo Allah, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su wani lokaci na daban don kada Larabawa 'yan uwansu na nesa su zo su same su ajinsu ɗaya a gaban Annabi tare da ainihin waɗannan talakawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake rahmatan lil alamin ne, sai ya ce to zai yi shawarar tunani, wato ya ba su lokacin, amma fa ba zai kori talakawan nan ba. Abinda aka fassara kenan, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zai yi shawara, zai tattauna cewar ya ga lokacin da zai bai waɗannan mawadata nasu na daban. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to ba za a yi haka ba, in za su zo cikin jama'a su zo cikin jama'a, in ba za su zo ba su tafi. Kuma mun yi bayani a sati da ya gabata cewa wannan ƙalubale ne dangane da ainihin wato jagorori na addini su yi haƙuri da waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa su da su, muridai, almajirai, su tsaya su kula da su ƙwarai da gaske, kada hankalin jagora ya tafi ya karkata zuwa wasu masu abun duniya kawai yake kalla, kawai ya fi alfahari a ce wani babban mutum yana mu'amala da shi, amma ya watsar da waɗannan almajirai muridai nasa. Sannan a cikin karatu da ya gabata kuma cewar ba a hana kai mu'amala da masu akwai ɗin ba, don kada hassada ta shiga, kuma ga bakka da masu akwai kake yi. Duk mun kawo wannan bayani a sati da ya gabata. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ga manzo Allah kada ka kore su. Duk mutumin da ya zama yana korar wasu mutane saboda talaucin su ko saboda yana ganin ba manyan mutane ba ne, to ya zalunci kansa. Wannan aya asali dai ga manzo Allah ta sauka, amma alibratu bi mumin lafazi la bi khususis sababi. Abin da ake nufi gamamman lafazi, ba dalilin abin da aya ta sauka ba. Ko kuwa akwai ayar da za ta sauka akan lamarin, Manzon Allah, malaman tafsiri ce wal muradu ghairuhu, amma ba abin da ake nufi ba annabin ba, wani annabi. Cewa dai kyamar talakawa, kyamar almajirai, ai ba da annaba ke ba wannan, kai ka sani. Yujalisuhum fi hali min takallamu takallama mahum wa in bai ku bai shi ya zaɓi ma ya zama tare da talakawan shi manzon Allah. Bari dai kallon al'ummarsa ake yi, mura'atin halayyar galibin waɗanda suka azuta da harkar ilimi da malinta, a ce malintar tasu ta bunƙasa ko sun shahara akan wani abu, to za ka samu a cikin halayyarsu galibi wasu suna kyamar almajirai talakawa, sun fi murna da tunƙaho da wanda zai zo ya ba su wani abu, sun fi farin ciki a nan, ko sun fi farin ciki da gidan gwamnati, ko sun fi farin ciki a gansu gurin manya-manyan masu kuɗi. To wannan babban ƙalubale ne kamar yadda karatu ya gabata. Shi fa alƙur'ani in kana jinsa sai ka ji laifinka, duk tsarkinka, duk tsarkinka sai ka ji inda kana da gyara. Yauwa, baka yi saka ce kana karanta alƙur'ani da tafsiri ka fahimce shi ka ce duk abin da alƙur'ani ya faɗa kai ma haka kake 100%. A ba kai wannan gurin ba. Manzo Allah ne kadai khuluquhul qur'an. Amma in ba manzo Allah ba, duk wanda za a karanta alƙur'ani wallahi sai ya ji laifinsa. Saboda haka Allah ya sa mu gyara halayenmu.
Amin.
Allah ya gyara halayenmu alfarman manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah ya gyara halayenmu. To shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da wannan aya cewa wato a cikin tafsirin da shi Shehu Ibrahim ya kawo yake cewa in fa'alta zalika, idan ka kori talakawa kai malam, to ka zama daga cikin azzalumai. Shine Shehul Islam ya kawo magana cewa su mutane kala kala ne, kala uku ne. Akwai 'ya'yan duniya wanda duniya kawai suke nema, akwai kuma waɗanda suke neman lahira, akwai kuma waɗanda suke neman Allah. To su waɗancan da Allah ya ce yuriduna wajahu, su ne wanda suke neman zatin Allah, tare da cewa ya halatta mutum ya nemi duniya, ya nemi lahira din. Sai Allah ya ce wa kadhalika, to kaman yanda aka yi haka ya Rasulullah, shine ayar da malam ya ja. Wa kadhalika, haka nan fatanna muka jarrabi ba'dahum bi ba'd, sashin masu kuɗi mun jarrabe su da talakawa, talakawa mun jarrabe su da masu kuɗi. Kowa daga ciki, daga talaka da mai kuɗi, kowa akwai jarraba da Allah ya masa. Kuma Allah yana dubawa yaya mai kuɗin zai cinye wannan jarrabawa da Allah ya masa, ko ko yaya wannan talakan zai cinye jarrabawa da Allah ya masa, ko mai mulki da aka jarrabe shi da mabiyi, shin mai mulkin zai iya cinye wannan jarrabawa dan jarraba shi ake da aka bashi mulkin, ko ko shi mabiyin zai iya cinye jarrabawa da aka sanya shi mabiyi. Shi Allah wato yana jarraba bayansa ta kowane ɓangare. Wadatar jarraba ce, rashin wadatar jarraba ce, samun mulkin jarraba ce, rashin samun mulkin ma jarraba ce. Kowa akwai inda Allah zai jarrabe shi. Kawai zarar talauci ba shine certificate na shiga aljanna ba. Dole sai ka tsaya ka ga yaya talaucin yake, zaka gode wa Allah, zaka yi haƙuri da abin da Allah ya baka, ko kawai zaka dinga jin haushi, kana hasada, kana gaba da masu akwai. Shine abin da Shehul Islam yake so ya jawo hankalinmu a nan. Yace inna Allah Tabaraka wa ta'ala bayana bainal huzuzi, Allah ya nisanta tsakanin wasu rabo da ake samu a duniya. Faja'ala sharifan, Allah sai ya sanya maɗaukaki, wa wadi'an, da makaskanci, wa ganiyan, Allah ya sanya mawadaci, wa faqiran, kuma ma ya sanya matalauci. Wato fitinatun, ya sanya wannan wata fitina ce wadda yake jarrabar sashinsu da sashinsu. A sharifu wal ghaniyu, wanda aka same shi maɗaukaki a mulki, a sarauta, ko kuwa mawadaci, idza shakarullaha, idan har sun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tawada'u lil faqiri, sun kaskantar da kai ga marashi. Shi ne akwai wai wannan dukiyar da ya samu ba wai dabararsa bace, ba iliminsa ba ne, kada ya ta karuna, inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ce ai shi iliminsa ne, dabararsa ne, ko a jininsa ne. Ka san wani na faɗi irin wannan, ai iya kasuwanci ne, ai dabara ce, ai jininmu ne wannan. Duk wannan ba haka ba ne. Jarraba ka kai, in Allah ya so da wayan naka, da dabarar naka, da ilimin naka, da jinin naka da kake gani kai masu akwai ne, sai a fara talakan a cikin, sai a fara talaka da kai.
Na'am.
Eh, kana ganin ka gaji dukiya, sai a fara talaka da kai. To ba dabara ba ce. Saboda haka Allah ya jarabe su ne cewa idan maɗaukaki Da mawadaci sun yi tawabu ga wanda yake talaka ne, suna ganin cewar ai halittar ɗaya ce, kuma su wani abu da aka ba su ba dabarar su bace, wal wadi da kaskantacce, kana zalika shukran minhum. To wannan godiya ce suke wa Allah, sun nuna cewar ba dabarar su bace, ba ilimin su ba ne, ba jinin su ba ne, kuma ya zamana suna taimakawa waɗannan talakawan, suna girmama su, kaga sun yi tawazu. To wannan in sun yi haka sun gode wa Allah kuma sun ci wannan jarabawa. Wa idza takabbaru, amma idan suka yi girman kai, wa harramu, suka hana haƙƙin da ya cancanta su baiwa talakawan, tunda a wata Allah zai ce wa anfiqu ma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar daga abin da muka wato sanya ku, daga abin da Allah ya sanya ku kuka zama masu maye masa gurbi, domin ku halifofin Allah ne. A nan masu mulki da masu dukiya halifofin Allah ne akan matsayinsu. Shi sa Allah ya ce da masu dukiya, ku ciyar daga abin da muka baku ajiya, ajiya muka baku, muka wakilta ku, ku wakilanmu ne. Haka Allah ya faɗa. Saboda haka idan sun yi wancan godiya, sun girmama talakawa, sun ba su, to sun gode wa Allah. Amma idan sun yi girman kai, sun hana su, sun haramta haƙƙal miskini, wato haƙƙin talaka suka hana shi, faƙad baɗaru ni'matullahi, sun ɓata ni'imar da Allah ya musu, sun yi butulci, sun ɓata ni'imar da Allah ya ba su. Kuma idan ka shiga suratul Qalam zaka ga irin wannan kissa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo. Wasu wato yara ne marayu wanda babansu yana da tafkekiyar gona ta inabai da dabinai da kayan amfanin gona kala-kala, amma duk lokacin da aka tafi girbin wannan dabinai ko kayan amfanin gonan, shi baban nasu sai ya yi kuwa talakawa su haɗu a can da rana, a je a ita yanka, ana ba su, ana ba su. Ran nan sai wannan mai dukiya sai ya rasu. Da ya rasu, yaran na suka ce gaskiya daman abin da baban nan namu yake mu gaskiya yana bata mana rai, gaskiya ba za mu yadda ba, sarki goma zamani goma. Kawai tun da babanmu ya riga ya mutu, kawai yanzu an daina ma tafiya girbin nan da hantsi, da asuba za mu tafi. Kawai sai su wayi gari an gama, ba wani wanda za mu Allah ya da kulanna alayhi alaikum miskin wa gadau ala hardin qadirin falamma ra'aw qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun qala awsaduhum alama qul lakum laula tusabbihun. Zaka ji haka wannan su shike cikin suratul Qalam, cewa suka tafi da asuba, da suka tafi da asuba suna tafiya suna tafiya, ashe fadafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin an gudu ala harsikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatun Allah ya dakulanna alayhim alaikum miskin. Wannan nasoshi ne wato muke kawo su a cikin wancan sura. Abin da ya faru a cikin waɗannan ayoyi da muka jawo, wato abin da ya faru, suka ce su gaskiya ba za su dinga ba da sadaka ba, kawai babansu kawai yana taɓarnatar da dukiya, a ce ana dinga ba talaka. To bai san wanda duk yake cewa Allah ba shi yake ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin sa na Imam Bukhari, hadisin nan da Imam Muslim ya kawo, cewa kowace rana da za ta bullo, mala'iku ne guda biyu suke bullowa. Wato ɗaya mala'ikan yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, Allah duk mai ciyarwa Allah ka bashi mayau, ma'ana duk inda aka fitar da allura Allah ka mayar da garma, kamar yadda Bahaushe ke cewa inda aka ciyar da allura Allah mayar da garma. To haka mala'ika ɗaya yake faɗa. Ɗaya mala'ikan kuma ta yake cewa Allahumma ati mumsikan talafan, Allah duk wani mammako Allah kawo bala'i da asara, Allah kawo yan fashi, Allah kawo gobara, Allah kawo duk wannan. Mala'ika ɗaya haka yake faɗa. To su waɗannan yara da Alkur'ani ya kawo cewar da suka yi mitin a tsakaninsu, kawai da asuba za su tafi, sun yi duku-duku suna cewa ku tafi cikin jijjibi, kada ma wato wani ya gane kun fita, ya takafa tuna suna sulalewa. Sun bi hanyar gonan nan, tafkekiyar gonar su mashahuriya da amfanin gona. Ashe tun dare ma Allah ya gama aikin. Faɗa fa alaiha ta'ifun min rabbika hum na'imun. Sai mai shawagi ya zo ya shawagi daga Allah, mala'ika ne ya zo da fetur da ashana, yi mata yayyafin bala'i, ya cinna mata wuta gaba ɗaya ta ƙone. Saboda guri ya zama toka, ya zama fili. To a ka'idar guri ko da bishiyoyi ne ka saba da su ana sarewa, za ga fili fetal, sai ga abin mamaki. Ko kundumi aka yi bishiya za ga gurin ya yi fili. Suna zuwa sai ga fili. Falan mara wa qalu inna ladallun. Lokacin da zai ga fili fetal sai ka ce kai batan kai mukai, ba wai dallun da ta bata akan shari'a ba. Sai ka ce ai batan kai muka kai, nan ba wannan hanyar gona ba. Sai kai wannan hanyar gona ce, duk bishiyoyin da muke gamuwa da su a hanyar zuwa gonan nan ai duk su ne labalun. Sai suka ce bal nahnu mahrumun, bari dai mu ma yanzu an hana mu, tunda mun hana an hana mu.
Wato wanda yake bayarwa Allah ba shi yake, shine arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. Duk masu jin kai Allah yana jin kansu, masu bayarwa Allah yana ba su, masu jin, masu tausayawa Allah yana tausaya musu. To masu hanawa fa Allah yana hana su. Bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum, sai ƙaramin cikin su ko na tsakiya yake cewa alama qul lakum laula tusabbihun. Na fa gaya muku dama mitin din da kuke fa ba fa daidai ba ne, raina ne kuka idan kun gani ƙarami ne. Shine wa qabala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Sai wani ya ce kai ka kawo shawarar nan babban yaya, a ce a'a ni na kawo wannan shawarar, a'a kai ne. Sai zage zage, ka san sai an rasa ake zage zage. In aka ci a mulki kowa ta zai ƙoƙarin sa ne, amma aka faɗi kai ka hana, kai kaza. To wannan shine abin da Alƙur'ani yake nuna mana. Alayi halin me akwai, idan kana so wadatar ka ta dore, ka ciyar ka bayar, kar ya zama a aikin banza kake bayarwa. Idan baka bayar a hanyar Allah ba, za ka bayar a hanyar banza. Sai an kallafa maka waɗanda za su zo su ci dukiyarka ta banza kuma baka da lada. Saboda haka shine abin da Alƙur'ani yake gaya mana, da yake shi Alƙur'ani shi ke fassara kansa da kansa. Saboda haka Allah ya jarrabi su irin waɗannan mawadata, idan sun gode wa Allah sun taimaka wa na ƙasa to sun ci jarrabawa, amma idan sun yi girman kai sun hana. Wanda yake bin mu a cikin wannan tafsiri na Shehu Ibrahim a firiya da tafsiri sifili na biyu muke ciki, kuma shafi na 210 in kana so ka gano shafin. Dan na san da yawa akwai yan uwa ahalullah da sauran wanda suka mallaki wannan tafsiri suna bin mu. Idan kuma Qur'anin zaka duba kawai mataninsa, to cikin suratul An'am muke, aya ta 53 insha Allah. Saboda haka idan suka haramta wa talakawa to sun ɓata ni'imar Allah. Wal wadi'u wal faqiru. To wannan an gama da ɗaya ɓangaren. Kada talaka ba kuma zai ce kaji fa, kaji masu kuɗi dama ai kaza. A halayyar ɗan adam talaka yana gaba da mai akwai. Sai talakan da ya cinye jarabawa. Talaka ga jarabawar da zaka cinye. Idan Allah ya ɗora ma talauci, ka yi haƙuri kuma ka cire hasada da gulma da munafinci, to zaka cinye jarabawa talauci. Amma an ɗora ma talauci, gaba kake da masu kuɗi, gaba kake da sarakai, gaba kake da masu mulki, kullun tsine musu kake. Kaga kai ga yunwa ga wahala, kuma ka zauna a can ba baka da wani abu sai tsinuwa ga masu akwai. Ku ci a nan ma ci a can, baka da garanti. Sai ka bi Allah tukuna, sai ka zama musulmi cikakke, sai ka yi aiki na imani, sannan zaka cinye jarabawa. To saboda kaga can ai masu kuɗi aka gama wa faɗa ko, to shi ma talaka ba wai ƙyale shi za a yi ba. Zarar talauci ba certificate ne na samun rahamar Allah ba, wallahi sai ka bi Allah. Shine abin da Shehul Islam yake bayani. Yace wal wadi'u, wanda yake mabiyi kaskantacce na wato wanda ba shi mulki a hannun talaka, wal faqiru, da wanda ba shi da dukiya, idan hasada, idan suka tsaya hasada, dama ai halin su kenan. Ai ko lokacin da ake ta ɗaukin Buhari ya zo, Buhari ya zo, shi talaka a iya kariya wasu an Buhari ya zo, duk masu kuɗin nan sai ya ragargaza su, sai ya yi fata-fata da su, ya ci mutuncin su la'ada waje, ya ƙwace duk abin da suke mallaka, ya ci za mu sha miya, za mu ci kaji, za mu sha jarmiya. Alaga wata malam. Eh? To wannan shine abin duba a cikin talaka. Ya zama na ba wai gaba ce ta sa kake, wato ba wai gaba kake da masu akwai ba. Kamar yadda muka faɗa, da yawa wasu sun tsammanin za a zo a kwakwace dukiyoyin masu akwai ne, shi sa suke murna. Ba wai tsantsar so suke yanda Allah ya wadata waɗancan su ma Allah ya wadata su ba. Wani gani ke kawai duk masu gudu ma kawai su gudu, ƙarshen su ta zo. Ashe kuma sannan ma suka samu gurin zama su masu gudu. To shine abin da Shehul Islam yake kawo mana nan a halayyar talaka. Yace idan suka yi hassada ba ma shakara, to ba su gode wa Allah ba. Saboda haka talaka ka cire hassada masu akwai, ka nemi falala Allah kawai. Eh, Allah ya wadata mu da falalarsa.
Amin.
Wa in sabara, idan sun yi haƙuri ko da talaucin su, faqad shakara ni'mat Allah, sun gode wa ni'mar Allah tabaraka wa ta'ala. Annasu, Shehu Ibrahim ya ce kaga su mutane ganiyun, akwai mawadaci, shakirun, mai gode wa Allah. Akwai wanda Allah ya bashi dukiya yana mai godewa Allah, ya bayar da sadaka, ya bayar da kyauta, ya yi hidima, kuma ba shi da girman kai. To kaga wannan shine ganiyun shakirun. Allah ya samu daga cikin su.
Amin.
Yawwa, a cikin mutane akwai ganiyin shakirun, aw faqirun sabirun, akwai kuma talaka mai haƙuri. Allah ya haɗa shi da talauci amma ya godewa Allah, yana haƙuri, bai sa hasada ba a cikin zuciyarsa.
Shine Ibrahim ya ce to kaga anan malamai sun yi saɓani. Wani saɓani suka yi? Sai ikhtalafu, sun yi saɓani fi aihima afdalu, wai mawadaci muluniya ko buluniya da yake da kyauta da mutunta talakawa da hidimta wa al'ummar Allah shine ya fi falala a gurin Allah, ko kuwa talakan can wanda yake ya gode wa Allah baya hasada, yana kallon hakan ma ni'imar Allah ce, wai wanne ne ya fi falala a gurin Allah? Ƙila sai aka ce wato alganiyu shakiru, ai mawadaci mai godiyar Allah mai hidimta wa bayan Allah shi ya falala a gurin Allah. Wakila aka ce alfaqiru sabiru, a'a talaka mai haƙuri da abin da Allah ya bashi dinnan shi ya fi godiya. Zauna kuma sai ku je ku dinga faɗaɗa tunani a kai, wanne ne ya fi girma a gurin Allah, mai kuɗi mai kyauta ko talaka mai haƙuri shi ya fi matsayi a gurin Allah? Kai dai in an ce yanzu wanne ka fi so ka zama, mun san wanda za ka zaɓa. Yau ana nufin wanda ya fi matsayi a gurin Allah ne, ba wanda aka ce kai ka zama. Dan da an ce wanne kake so ka zama, ja za ka yi ka zama algani shakiru ɗin, ba alfaqiru sabiru ba. Ko akwai wanda zai ɗaga hannu yana so ya zama alfaqiru sabiru a nan? To babu ko? To shikenan, tunda babu ɗin a iya samu ko daga masu sauraron mu ne wanda yake da bukata ya zama fakiri sabiri zai iya mana waya mu ce mu tashi da addu'a ko? To kaga shine abin da aka yi kita lafiya nan. Waki shine li'anna rasul sallallahu alaihi wasallam, domin fa shi fa talakan ma fa mai haƙuri fa akwai falalarsa ba. Yau wataƙila a samu ma yanzu a nan din annabi ne ya ce, annabi sallallahu li'anna rasul sallallahu alaihi wasallam arsala ilaihi alfuqara min almuslimina. Kamar da yadda muka faɗa a halayyar ɗan adam, talaka yana kallon fa mai kuɗi fa ya wuce shi. Kullum in ba haƙuri ba zuciyarsa tana kulle da mai kuɗi. Yana ce in gobara ma aka ce zai zakka ce ta fita, ba zai ce zakka ce ta fita, ba sa zakka, sun haɗe kayan mutane suna kaza kaza. To wata rana talakawan gaban manzon Allah dai suka haɗa ƙungiya, suka haɗa ƙungiya, suka haɗa kwamiti na musamman, suka tafi gurin manzon Allah. Da suka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me ya kawo ku? Suka ce ya rasulullah, zahaba ikhwanuna al-aghniya bi jami'il khairati anna. Gaskiya ya rasulullahi, mawadatan cikin mu, mawadatan sahabbai sun tafi da dukkanin alkhairai, mu sun ban mu a baya ya rasulullah, sun ban mu a baya, domin yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu. Su dai mawadatan sahabban nan suna yin sallah kamar yadda muke sallah, kuma suna yin azumi kamar yadda muke yin azumi, wai hujjuna kama nahujju, kuma suna yin hajji kamar yadda muke zuwa, wai jahiduna kama nujahidu, kuma suna zuwa yaƙi kamar yadda muke zuwa yaƙi, amma sun mana fintinkau ta wani ɓangare, wai tasaddaquna bi fadli amwalihim, suna yin sadaka da rarar dukiya. To nan kuma sun riga sun wuce mu, suna yin sadaka da rarar dukiyarsu. To nan fa mu ba mu da dukiya. Wa yatiquna riqaba, kuma suna yanta kuyangu, suna sayan bayi su yanta su, mu kuma ba mu da damar haka. Wa nahanu laysa indana shay'un, mu kuma a gurin mu ba mu da komai wanda za mu yi haka. To sun zo gurin wanda zai share musu hawayensu, sun zo gurin wanda zai share musu hawayensu, shine sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shine qala Rasul sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abshiru, to ku yi farin ciki, fa inna lillahi manzilatan fil janna, domin Allah tabaraka wa ta'ala yana da wani masauki a aljanna, ma'ana Allah ya tanadi wani masauki a cikin aljanna, ma yaskunu fiha, ba wanda zai zauna a cikin wannan masauki da Allah ya tanada illa nabiyyun faqirun, sai annabi wanda yake talaka ba shi da abin duniya. An gane? Au shahidun faqirun, ko kuma shahidi wanda aka yi masa shahada a fagen yaƙi ya zama na talaka ne, ba kuma mawadaci ba. Idan annabi mawadaci ne ba zai samu wannan matsayi ba, idan shahidi mawadaci ne ba shi da wannan matsayi. Au faqirun mu'minun, ko kuma talaka mumini. Mumini ba hama zanu ba. Kaga sai an je gidan imani kenan, kaga akwai sharadi, an sa abin sharadi.
To ai yanzu talakawan mu da muke ciki galibi ai hatta haƙƙin musulunci ma ba a gama cikawa wallan tana tafi imanin. Shi dai manzo Allah ya faɗi ka'idar musulmi ko?
Na'am.
Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, haka annabi ya faɗa yi. Shi musulmi wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa da kuma hannunsa. To yanzu talaka yana zuwa yana cin mutuncin mutane, yana yi da mutane. Ka san wani lokaci talaka ba akwai gulma. Eh, in gaya maka ga talauci, ga gulma, ga sharri, ga ƙazafi, ga sa ido. To kaga bai cika musulunci ba ma, kaga in yi wasa zai ci duka nan ya ci duka a can, Allah ya kiyaye. Sai mumini wanda yake talaka to zai ci wannan arzikin matsayin da aka aje annabawa talakawa da shahidai talakawa. Shine wato mumini fakiri. Manzo Allah ya ce wa innal fuqara yadkhuluna aljannata qabla al-aghniya'i. Talakawa albishirunku, mu'mine fa musulmai ko?
Na'am.
Wanda ya tsaro daga sharri. Ya ku talakawa albishirunku in ji manzo Allah. Wa innal fuqara yadkhuluna aljannata qabla al-aghniya'i. Talakawa za su shiga aljanna kafin masu kuɗi bi khamsati bi khamsimi'ata amin, da shekara 500. Sai sun yi shekara 500 a aljanna kafin masu kuɗi su shiga. Musulman mumunan in an je lahira to talakawa fitik sai sun huta shekara 500 sannan za a yi wa masu kuɗi izini su shiga. Rabin wunin ranar lahira kenan. Rabin wunin ranar lahira sai sun yi shekara 500 a aljanna. An ji manzan Allah. An ji manzan Allah. Wani ya ce shi in dai zai shiga daga ƙarshe a bashi a duniya, ba wai yana ku itirafi akan wannan ba. Kuma mun tabbata a cikin musulmai ko waɗanda su ma sai sun sai ba ƙuri'a akan wannan. To in dai za su shiga daga ƙarshen su suna ganin dai a ba su nasu a duniya. To wannan falala ce manzan Allah yake faɗa dangane da talauci. Dangane da talauci. Amma fa kafa mutum ce to Allah talauta ni, a ka nemi falala da gurin Allah. Wasu alullah min fadali. An gane yayi. Ai wani malami bayan ya karanta irin waɗannan babobi da ayoyi ya ce to Allah ka wadata mu. Aka ce malam ya baka neman falalar talauci? Ce a'a, ni a sunan Allah ma ban ga alfaqiru ba. Daga irin su alganiyu sai irin su arrazzaku ko su alfattahu alwasi'u, ya ce amma babu alfaqiru a cikin sunan Allah, wallahi babu. Ko a cikin sunayen Allah 99 akwai alfaqiru? Babu. In ka ga an kaga ma talauci ka yi haƙuri kawai ka yarda da Allah, amma ba dan kana so ba. Allah ya raba mu talauci dan alfarma sayyidina Rasulullah. Ya Rasulullah, falala komai tana hannunku. Ka san da aka azurta annabi Suleiman, aka bashi mulki na duniya, aka bashi iska, aka bashi mulkin aljanu da mutane. Allah ya da shi ni'mal abdu innahu awwab. Madalla da bawan nan domin mai koma ne zuwa ga Allah. Annabi Ayuba ma da aka jefa masa rashin lafiya da jiya, shi ma dai kalmar bata wuce ni'mal abdu innahu awwab ba. Ni'mal abdu, madalla da bawan nan shi mai koma ne zuwa ga Allah. To Allah ya mana sutura, Allah ya mana arziki da wamamme. Idan kuma azaliya ta samu talaka ne, to Allah ya ba mu juriya da haƙuri, ya cire mana hassada dangane da masu akwai, dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Domin wani duk yanda zai, duk zafin neman da zai, azaliya ta rubuta shi talaka ne, shi kuma yana ne, shi kuma talaka yana nuna bai fa yadda ba. Halara ta rubuta talaka ne shi, ba yanda zai yi, shi kuma yana nuna bai yadda ba, ko da ha maza ha mata, to zai je garin ɗauko ya sata da za a harbe shi. Kaga an yi ba a yi ba kenan. To shine abin da wannan karatu namu yake nunawa a yau na cikin wannan tafsiri na Shehul Islam. Talakawa za su shiga aljanna da shekara 500 kafin masu kuɗi. Haka ya zo a cikin sunan na Ibn Majah daga Abdullahi dan Umara yake cewa talakawa sun kai shine istaka fuqara'ul muhajirin ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Talakawan muhajirai sun kai ƙara zuwa ga manzon Allah. Abinda suka yi ƙara ma faddalallahu bihi alaihim aghniyaahum, abin da Allah ya fifita mawadatansu a kansu. Faqala, sai manzo Allah ya ce ya ma'asharal fuqara, ya ku tattaran talakawa, ala ubashirukum, ba na ba ku bishara ba, anna fuqara almu'minina, su talakawan mu'minai, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna qabla aghniyaihim bi nisfi yawmin, da rabin wunin ranar kiyama, shekara 500 kenan. Haka wannan hadisi ya zo a cikin sunan na Ibn Majah a cikin kitabun Zuhudi, babu manzilatul fuqara, babun nan na matsayin talakawa, hadisi na 4114.
A cikin sunan na Ibn Majah kenan. Kaji yanda al'amarin yake. To kaji dai. Shikenan Shehul Islam ya ci gaba da cewa wa qulu, sai manzan Allah ya ce da talakawan nan, bari in ba ku wani sirri na wadatuwa, arzikin ci gaba na wadatuwa, bari in ba ku shi. Abin da zan ba ku laƙani, in ji manzan Allah ya ba talakawa, caye ku ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan shine sirrin da za ku je ku yi, na share muku hawayenku, na share muku hawayenku. Man qala hadha minkum, wanda duk ya faɗi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, wanda ya faɗi haka daga cikinku, in tasaddaqa ahadun misala jabal Uhud, a masu kuɗin can da kuka kawo min ƙara, idan mutum ya je ya yi sadaka da girman dutsen Uhud na nerori ko girman dutsen Uhud na abinci, lama balagahu, ba zai ici, ba zai samu ladan da talakan da ya samu na subhanallahi alhamdulillahi la ilaha illallah wallahu akbar ba. Ko talakan da ya subhanallahi kadai, ko talakan da ya alhamdulillahi kadai, ko talakan da ya la ilaha illallah kadai, ko talakan da ya Allahu akbar kadai, dan mai kuɗi ya ciyar da girman dutsen Hudu, wallahi ba zai kamo shi alada ba. Gashi nan na hutar da na huce muku ku. An gane yayi ko? In ta sadaka misala wadin ahadan zahaban ma lahiqa bi ajrihi fa farihu, talakawa suka ce alhamdulillah, an gama da su, an gama da mutanen, mun gama da su. Aya sun ji daɗi, alaga mata mala. Talaka ya ji daɗi. Wa zahabu, sai suka tafi, wa saru ya zukuru na haza, kawai talaka suna subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah. Wato kun san wata, ku san wata ba. Ashe masu kuɗin nan sun jiyo labari. To bari zai yi ga kuɗi, wata sai fi ka natsuwar tasbihin ma.
Wallahi.
Ishaqa Rabi kullum ba sako Qur'ani yake ba. Kawai masu kuɗi suka ji labari suka ci gaba da subhanallah, ga kuɗi ga subhanallah. Kaga ai dama ce ka ga mai kuɗi a sahun gaba a sallah ka jinjina masa. In dai ka ga mai kuɗi wanda sallar jam'i ba ta wuce shi, ka jinjina masa, amma kaka jinjina talaka tukuna sai in ya samu kuɗin. Don wataƙila wani matsala ce ta koro shi da sahun gaban, a aiki aka kore kore tayaye ko ya rasa inda zai samu dama. Amma mai kuɗi kam ya zo sahun gaba yana karatu yana ilimi yana a ka jinjina masa. Amma mara shi kullum a sahun gaba, wataƙila kin ƙone ko rashin masallaci, da ya samu dama wataƙila ya gudu kenan. Ai ana yin haka da yawa. To dai a taƙaice masu kuɗi sun ji labarin nan na hadisin manzon Allah. To bari za su yi? Ai ba za su bari ba. Saboda haka su ma suka ci gaba. Wa gadan washe gari sai talakawa suka ji labarin ai masu kuɗi fa su ma sun gano bakin zaren, ga kuɗi ga tasbihi, ga kuɗi ga subhana, ga alhamdulillah, ga kuɗi ga karatun Qur'ani, ga hailala. Sai suka dawo suke cewa da manzo Allah, al'aganiyahu lamma balagahum ma laqanta lana. Wa ka gani ya rasulullahi, masu kuɗin nan yayin da suka ji labarin abin da ka gaya mana, zakaruhu, wai su ma ka ji wai yi suke ya rasulullahi, su ma yi suke. Kala sai manzo Allah ya ce to kai, zalika fadlullahi yuti mai yashau. Ko kuwa falala Allah ce yana ba da ita ga wanda ya so. Ma'anar hadisin, ku tashi ku tafi. Eh, shine ma'anar hadisin, shine ma'anar hadisin, ku tashi ku tafi. Abinda Allah ya baiwa mai kuɗi wadata ce daga Allah. Shi kai mai kuɗi an baka dama duk abin da aka baka kuwa. An gane? Zalika fadlullahi. Akhraja Shaykhani wal lafaz li Muslimin. Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi, lafazin na Imam Muslim ne. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya kare da gare shi, anna fuqara al muhajirina, talakawan muhajirai, atau ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, suka ce, zahaba ahlud dusuri bid darajati wannan aimul muqim, ma'abota dukiya sun tafi da darajoji da ni'imomi tabbatattu. Faqala, sai manzo Allah ya ce, wa ma zaka ya haka, me faru? Manzo Allah ya ce, me faru?
Qalu, sai talakan suka ce salluna kama nusalli, masu kuɗi suna sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke, wai tasaddaquna, suna yin sadaka, wala na tasaddaqu, ba mu da damar yin sadaka, wa yatiquna, suna yanta bayi, wala nu'tiqu, mu ko ba mu da damar yanta bayi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce afala u'allimukum shay'an, yanzu ba na sanar da ku wani abu ba, tudrikuna bihi man sabaqakum, wanda duk ya muku fintakau sai kun kamo shi, wa tazbiquna bihi man ba'dakum, wanda duk zai zo bayan ku kun masa fintankau ba zai kama ku ba, wala yakunu ahadun afdal minkum, ba wanda ya isa ya fi ku, illa man sana'a misala ma sana'atu, sai wanda ya aikata irin abin da kuka aikata. To haka masu kuɗin za su ji labarin nan su ma ba wanda zai kama ku. Qalu bala, suka ce ya Rasulullah, ga ya mana wannan. Kala, sai manzo Allah ya ce tusabbihuna, ku yi subhanallah, wa tukabbiruna, ku yi kabbara, wa tahmiduna, ku gode wa Allah, dubara kulli salatin, a gurbin kowace sallar farilla, salasan wa salasina, wato subhanallah subhanallah 33 da ake bayan sallah ne. Na'am, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33. Yanzu da yawa wasu talaka da an yi sallama fit suke tafiya, ba kuɗin ba tasbihin bi babu. Ai da yawa wasu yanzu da an gama assalamu alaikum assalamu alaikum fit sai su tashi su ware, ba addu'a ba izini ba. Daman kam lazumin safe da lazumin yamma an ce kai ya karɓa, to an ce ba an ce ai daga baya ne, to daga annabi ne kuwa. To ga hadisin na subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah, talaka da an yi sallama, malam talaka idan aka yi sallama kana tafiya fit, ba kai subhanallah 33 ba, ba kai alhamdulillah 33 ba, ba kai Allahu akbar 33 ba, kaya asara kuma kaya bata bakatantan. Wannan a wani dalili fa manzon Allah ya ba da shi, abin da manzon Allah ya bayar ne. Da yawa yanzu wasu ba sa tasbihin, riƙe carbin ma wasu sun daina, sai wani na dan dandanna ma na dandanna ma wasu ba sa yi. Wani ya ce shi da hannu zai, wallahi wasu ka kula da hannun ma ba sa yi, saboda suna ganin kaman wato suna da wani inda za su je. To dai annabi ya ba da wannan, an gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kala Abu Salih, Abu Salih ne sammani ya ce faraja'a fuqara'ul muhajirin. To wata rana kuma talakan suka dawo, kaman dai wanda wancan hadisin ya nuna, suka dawo suka ce ayyan uwanmu masu kuɗi duk sun ji wannan labari ya Rasulullahi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zalika fadlullahi yuti man yasha'u. Magana gaskiya, dukiya falalan Allah shi, Allah ya sada mu da falalan Allah. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, a cikin Kitabul Masajidi, a mawadi salat, babun nan na musabancin yin zikiri bayan sallah da bayanin yadda ake zikirin. Hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisi ne na 936. Ya zo a cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabul Azani, babu zikiri ba da salati, babu nan na yin zikiri bayan an yi sallah farilla, hadisi na 843. Shine nake cewa wa hal nusabbihu ba da salati, mu muna yin tasbihin ma kuwa? Alhamdulillah mu muna yi, Allah ka tabbatar da mu a kansa.
Amin.
Eh, lalle talaka ƙarshen karatun nan ana nufin ya sallama wa falalar Allah kadai, ya kada ya sa hasada, ko ba haka ba? Wanda fa Allah ya daga ya daga shi. Kai kuma mai kuɗi ka gode wa Allah, ka hidimta wa al'umman manzan Allah. Duk wanda ya haka ya ba da haƙƙin Allah. Talaka ka yi haƙuri ka koma ga Allah, kar ka sa hasada, ka ci gaba da neman falalar Allah. Amma yanzu da yawa muna cinye lokutan mu a benci, muna cinye lokutan mu a cambobi, muna cinye lokacin mu a hirar da ba za ta amfane mu ba, kuma wannan hirar ƙara mana asara take. Allah ya kare mu.
Amin.
Sai ya ce shi sa muka jarrabe su liya ƙulu, saboda su ta wannan manyan mawadata ɗin in ba su cinye jarabawa ba, shine ashurafa wal agniya munkirina, masu wato inkarin ba tashin kiyama, idan sun ga talakawan zamanin manzan Allah ko kuma masu kuɗi kangararru da masu mulki na ƙarshen zamani, in sun ga talakawan da Allah ya ba su shiriya a hanyar manzan Allah, ya ba su ilimi a cikin bin Allah, to masu kuɗin za su iya cewa a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, shin waɗannan ne za a ce sun fi mu? Wato wata halayya ce nan ta masu akwai. Duk lokacin da mai akwai ko wani mai mulki ko wanda yake ganin kansa shi wani ne, sai ya ga wasu ƙasƙantattun mutane a idansa sun samu shiriya, shi gani yake lauka na khairan ma sabaquna ilayhi. Ai wannan abun ba wani abu ba ne, da wani abu ne ai da talakawa nan ba su ne da abun ba. To akwai irin wannan, an gane? Yawwa, wato kullum idan Allah so sai ka shirya su cikin wanda ka raina.
To abin da ake nema, in Allah ya kawo shiriya sai ka bar cikin wanda ka raina, ka sallama Allah sai ku zauna da Allah lafiya. Ai babban tashin hankali bawa idinga rigima da abin da Allah yake so.
So.
Ai shine babban tashin hankali.
Na'am.
Mai shauri salami ya koya mana cikin addu'a kullum, Allahumma ij'al ma nuhibbu fi ma tuhibbu. Shi ma daga manzo Allah ya ɗauka. Allah ka sanya abin da ka sa abin da kake so ya zama na shi muke so. Amma idan ya zama na kana son abin da Allah baya so, ko kana kin abin da Allah yake so, ka gamu da bala'i. Allah ya kare. Allah ya jarrabe su dan su dinga cewa yanzu waɗannan ne za a ce manallahu alaihim min bainina, a gaban mu. Eh, a gaban mu. Ai masu akwai suna faɗar wannan, wanda yake ganin su ne da gari, a gaban mu suka zo, yanzu yaron nan a gaban mu a kasuwan nan yazo. A to Allah ya yi shi, sai kai yaya? Ya za ka yi? Ba inda za ka yi. Sai a gaban mu ya zo, ko a gaban mu aka haife shi. To an je an haife ka a gabansa, ai a banza talaka ya girma sarki. Ko kuwa?
To.
Ai a banza talaka ya girma sarki. Yanzu don wani ya da'awar ya girma Dangote, sai me? Ta ka girme tare shekarun ka na me? Ya girme ka yanzu, ko ba haka? Ka ga yaro dan ƙarami dan shekara 20 da wani abu ya tara miliyoyi, wasu da tijan shekara a gaban mu fa. A baba, kaka hasada, kaka hasada baba. Haka in ilimin ne, an gane ai. Haka in wace shirya ce, kakka dinga cewa a gaban mu. Me masu irin wannan ra'ayin, kaka tingaho da gari, kaka tingaho da kabila, kaka tingaho da kai wane ne. A ka sallama wa Allah, kar ka kuskura ka dinga a gaban mu, a gaban mu yazo. In almajiri ne ya arziki, sai ce nan fa yazo a gaban mu da kokonsa, na ci abinci na rage na bashi. To amma yanzu ya fi ka, ko ba haka?
Ana yi.
Wani zai ce mu zai wa haka, almajirai ne fa suka zo kaza kaza, na ci abinci na rage na bashi. To yanzu kuma sai ya baka.
Ƙwarai kuwa.
Reshe ya juyo da mujiya. Ko yaron nan da ya zo kasuwan nan a gaban mu fa yake da ko na ɗora wannan dako da kuke to da yanzu sai ya ɗora ma. Ko ba haka bane? Ni na ɗora masa dako, share shago yake mun. To yanzu kuma sai ka share nasa. Ko kuwa?
Gaskiya.
Allah ake so a sallama wa ƴan uwa. Wannan fa shine magana ta gaskiya. A kowane abu zaka yi ganin yanzu yanzu analu ana Allah mai kun bi shara'i. Shine Allah ya ce jarraban masu akwai din mukai liya kulu dan su ce, na fata kuna ganin nassin Allah. A haƙula'i, shin ƴan waɗannan ne manallahu alaihim min bainina? Waɗannan ne Allah zai musu baiwa, a gaban mu fa suka zo. Min bainina, a gaban mu sun isa. To Allah ya isa. Ba ta zagi ba fa. Allah ya isa. Saboda haka masu irin wannan ra'ayi su cire, ba daidai ba ne. Ƙur'ani wa'azi ne. Duk wanda Allah ya ɗaga da kuɗi ko da ilimi ko da mulki, kakka ce bai isa ba, wallahi yanzu Allah sai karya ka. A ya da yawa waɗanda ake zuwa neman aure gaban su, mu ba za a yi ba in ba sai in ba mu. Ka ji dan adam ne zai gaya Allah, Allah yana son ya aura wani ya, wai in ba to kai sai ce Azrailu kaddaman mar Tuni sai a tafi da shi kabari kuma ya abun.
Tuni.
Ko ba haka? Ai ka ce wai mu ne in dai muna nan ba in Allah ya yi fa. Faɗa da Allah ne wannan. Faɗa da Allah ne. Abinda ake nufi musulmi mumini ya sallama wa Allah. Allah ba mu sallama wa Allah.
Amin.
Ya haula manna Allahu alaihim min bainina. Shine bil hidayati da shari'a. Ku duba tafsirin gashi nan. Law kana ma hum alaihi hudan, da wai abin da yake kansu na shari'a gaskiya ne, ma sabaquna ilai, wai da ba za su riga. Ahum yaqsimuna rahmatar rabbik. Haka Allah ya ba da da amsa a wata aya. Su suke raba rahamar Allah, ai ba su ba ne. Saboda haka kullum abin da ake da buƙata sallama wa Allah. Qala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce alaysa Allahu bi alam bi shakirin. To ni kuma ina tambaye su, shin ba Allah ne ya san wanda suka cancanta su gode masa ba? Allah ne ya sani ko su suka sani? Allah ne masani. Allah ba shine masani da waɗanda suke cancanci godiya ba? Bi shakirina lahu fa yahdihim, ya shirye su. Bala, Allah shine masani. Wannan shine aya ɗaya da zamu tattauna. Kamar yadda muka faɗa dama, shi wannan tafsiri na Shehul Islami, aya ɗaya tana isan mu darasi wani lokuta. Wani lokaci ma rabin aya sai ta ishe mu darasi. Fatan mu dai daman dai shi wannan tafsiri ya zamana ya dawo inda lokacin al'ummar da suke wato halartar makaranta suna da cikakken lokaci, domin shi koyarwa kamar kasuwanci ne, inda za a sai kaya na ake kai kaya.
Na'am.
Yawwa, za mu dakata a nan.
Saboda lokaci, abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, Allah ya ba mu sallama wa Allah a cikin lamarin Allah. In Allah ya kaddara talakan nema, to ka karɓi talaucin. Yawa, tunda yayo ka ai ya gama da kai, tunda yayo ka yi ma komai. Saboda haka talauci, in Allah ya kaddara bawa talaka ne, bawa ya karɓa, ya gode wa Allah ma da ya yi shi. Allah mun gode ma. Ita ni'imar ijadi ita ce a bar godiya a kullun da ya samar da kai. Sannan ni'ima ta isim daɗi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Dan uwana Aminu Abubakar kenan, ka iya taba shi akan lamba ta 070 36 23 27 21. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.